Kamfanin YouTube a tsare-tsaren da ya kawo kwanan nan ya yi ƙoƙarin danne kuɗin masu yin bidiyo a YouTube, ma'ana ya rage musu biyan kuɗi ta hanyar tsarin da ya kawo sabo. Sannan kamfanin Apple ya yi abin kunyar da har aka je aka nemi dala miliyan 113 a wajensa na tara saboda irin abubuwan da yake faruwa ga mabiya iPhone waɗanda suke siyan sabon iPhone duk shekara idan ta fito. Kamfanin Facebook yana ƙoƙarin kawo mana sabon tsarin da za mu ji daɗin sa ta yadda mutum yanzu zai na iya chatting a sirri ba wanda ya isa ya gani, sannan kuma zai iya tura ma saƙon da baka isa ka riƙe shi ba ko ka yi saving ba ta yadda zai goge shi kowane lokaci. Don jin wayannan gabaki ɗayan labaran, ku biyo mu cikin bidiyon nan har ƙarshe. A shekaran jiya ne kamfanin YouTube ya sanar da sabuwar dokar da ya fidda ta ta yadda zai na ɗora talla a bidiyoyin jama'a. Dokar dai tana cewa yanzu haka kamfanin YouTube suna da damar ɗora talla akan kowane bidiyo da aka ɗora a YouTube. Ko da channel ɗin ta kai damar da za a fara biyan ta ko da bata kai ba. Kuma bayan tsarin da sai channel ta kai damar da za a biya ta, sannan mai channel ɗin ya nema a ɗora mata talla, sannan za su yadda su fara ɗora mata talla su fara biya. Amma yanzu haka YouTube a wannan sabuwar sanarwar tasu sun ce kawai za su na ɗora talla ne a duk bidiyon da suka ga dama. Ma'ana in dai bidiyo ya hau kan YouTube za a ɗora talla. Saboda da akwai wasu kamfanonuwa da zaka ga suna samun biyu da yawa, suna ɗora abubuwa da yawa, amma ba sa so su ɗora talla saboda kar su damu mabiyansu, sannan kuma bidiyon su ya samu damar kalluwa. Amma yanzu haka duk wani bidiyo da yake YouTube, kamfanin YouTube sun ce za su ɗora talla. Idan muka duba wannan za mu ga cewa zai ba da damar YouTube su samu damar masu kawo musu talla da yawa, sannan zai rage wa masu yin bidiyo a YouTube hanyar samun kuɗi. Wannan kamar zai iya kasancewa barazana ne ga YouTubers masu manyan channel wanda kawai suka dogara da YouTube wajen samun kuɗi, saboda ɗora talla ga kowace bidiyo zai ba da damar YouTube su rage sa talla a bidiyoyin su manyan channel ɗin, ko kuma mu ce za su rage kuɗin talla. Da idan suna ɗora wa duk mutum 1000 dala ɗaya, yanzu saboda suna da bidiyoyi da yawa da za su ɗora talla, watakila mutum 1000 su zama rabin dala. Wannan kawai tunanina ne, amma ina ga haka ne zai faru. Da haka shi yasa muka ce bari mu kawo muku wannan bayanin, musamman mutanen da suka dogara da YouTube ko kuma suke ƙoƙarin fara YouTube da ƙarfi. Ya kamata a ce mutum ya ƙara buɗaɗa hanyar samun sa ta yadda hakan zai fi masa sauƙi saboda irin canje-canjen nan da ake samu. A kwanan bayan nan ne wata sanarwa ta fito daga ƙasar Amerika na cewa an ci tarar kamfanin Apple wanda yake kera wayar iPhone kaza iPhone kaza da muke ta gani, cewa an ci tarar su sama da dala miliyan 113 saboda sun lalata wayoyinsu da suka gabata a baya da kansu ta yadda za su sa ko kuma su takura irin mabiya su ƙara siyan sabon wayoyi. Wannan hanya dai tana faruwa ne da dukkan kamfanonuwan wayoyi, kawai dai su Apple sun kasance irin manyan kamfanonuwa ne, shi yasa aka gano su da wuri. Amma idan muka duba duk wani kamfani da yake yin irin wayoyi masu musamman masu jeri haka, a ce iPhone 11, iPhone 12 ko Samsung S1, S2 kaza, ko kuma irin Note 8, Note 7, duk wani kamfani da yake irin wannan za ku ga idan ya kawo sabuwar wannan wayar tasa zai yi ƙoƙari ya canja ta bayan ta zama irin ba ta da kyau, ta yadda mai amfani da wannan wayar zai yi ƙoƙari ya ga ya mallaki sabuwar. Haka iPhone suka yi, da haka kuma irin mabiya a ƙasashen Afirka sama da jihohi 22 suka kai kara na yadda wayoyinsu suka fara lalacewa bayan fitowar iPhone 12, kuma wanda hakan ya ƙara faruwa tun 2016 bayan fitowar iPhone 7 da iPhone SE. Duka wannan abin ya faru, da haka aka kai kamfanin Apple kara. Amma wannan shekarar shi yasa ƙungiyar da take kula da wannan ɓangaren ta ci tare ta sama da dala miliyan 113. Wannan yana nuni da cewa duk masu amfani da waya kamata a ce suna kulawa me suke buƙata a waya kafin su sai waya. Ba wai kawai daga kaje an ce ma iPhone kaza ita ce ta manyan yara ko wani abu makamancin haka mutum ya mallake ta ba da gaggawa. Akwai buƙatar ka ji cewa me kake buƙata a waya kafin ka saye ta, saboda kamfanonuwan waya suna amfani da wayannan damammakin wajen takurawa mutum ya sai wayar da bai ga dama ba. Misali yanzu ni idan ina sha'awar wayoyin iPhone, daga iPhone 11 ta fito na siya, wasu ma zaka ga 11 Pro Max suke siya saboda bambance-bambancen da ake samu. 12 tana fitowa su da kansu ta kamfani ta hanyar software sai su lalata irin waccan ta bayan, daga ƙarshe dai sai ka mallaki sabuwar, saboda zaka ga tsohuwar ta fara tsayawa ko ta fara wani abu makamancin haka. Amma idan ka san me kake buƙata a waya, za ga ba dole sai ka mallaki irin manyan kamfanonuwan nan ba. Wani zaka ga kyamara ya fi buƙata a waya, zaka ga akwai kamfanonuwan da suke ba da kyamara, wani sauti, wani quality, wani screen da sauran abubuwa makamantan haka. Da haka ya kamata a ce mutum ya san me yake buƙata a waya kafin ya sayi waya. A satukan da suka wuce ne kamfanin Facebook ya kawo mana sanarwar cewar yanzu haka Mark Zuckerberg mai kamfanin Facebook ya ba da sanarwar cewa zai yi ƙoƙarin dora deleted message kamar wanda yake a Telegram. Mun taɓa bayanin sa a channel, shine cewa yanzu haka duk wanda yake amfani kusan a WhatsApp ma abin ya fara yanzu, za ku ga irin duk wanda ya update din WhatsApp din sa yana da wannan damar. Shine yanzu idan za mu yi chatting da mutum, musamman irin chatting na sirri, zan iya maida shi irin kamar auto deleted. Misali zan yi chatting da mutum, bayan kwana 7 chatting din zai Ta a wayata da wayarsa baki ɗaya. Yanzu idan za mu tattauna a wata matsala wanda muna gamawa kawai mun gama zancen da ita, to don haka zan iya sata a wannan matakin ta yadda idan ina chatting da kai, muna gama chatting din ba daɗewa ba zai bata. Sannan Instagram ma kamfanin Facebook ya ce zai samar wannan zaɓin, duk da mutane ba su cika chatting a Instagram ba. Sannan kuma Messenger mai matuƙar muhimmanci, Facebook ya faɗa cewa zai samar secret chat. Shine idan mun ce secret chat, shine wanda irin za ga irin kana gamawa ko kuma irin kana gama tura abun ya wannan. Misali, abin da yake faruwa a Telegram yanzu, zaka ga mutum baya so kai saving ɗin hotonsa ko wani abu makamancin haka, zai turo ma hoto ta secret, kana buɗe hoton zai bata a wayarka. Ma'ana kana gama kallonsa zai bata, ba damar kai saving ɗinsa ko kai screenshot ko wani abu makamancin haka. Wannan su ne ƙarshen labaranmu na yau. Idan sun burge ku, kada ku manta da danna subscribe da share da like.